Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sina Keke na ku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanya ga dukkan mai amfani da iPhone ya kamata a ce ka san da su, saboda kafin wayar ka ta bata. Mafi yawanci ko da a ce masu amfani da Android, akwai abin da ya kamata a ce mutum ya san da shi sannan ya kunna wayarsa. Bayan ya kunna, wannan zai sa zai taimaka, misali ko da a ce wayar ka ta bata, ya tracking wayar ka gano ta a lokacin ba tare da wayar ta nisa ko kuma an neme ta an rasa ba. Wani lokacin da yake barayi sun san yadda sirrikan wayoyin suke, zaga da zarar wayarsa ta bata kuma da zarar sun ɗauki wayar, za su yi ƙoƙarin kashe wani ɓangaren wanda ko da an yi ƙoƙarin kiran wayar, kiran ba zai shigo ba, na kuma ko da an yi ƙoƙarin tracking ɗin wayar a lokacin, wannan tracking ɗin ba zai yi ba. To amma kai idan ka san da irin wuraren, ka kashe guraren, ko da ce misali ɓarawon ya ɗauki wayar, kafin ya kashe wayar ko ya kashe gurin, abin zai masa wahala saboda ka riga ka yi blocking wannan gurin. Haka yasa na kawo mana ga duka mai amfani da iPhone, ya kamata a ce ka san da waɗannan gurare biyan da nuna mana kafin wayarka ta samu matsala in case. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba to mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Abin da aka yi shine, na farko, mafi yawanci ko da ce misali kana amfani da wayarka ta iPhone, idan ka sa ta a abu na farko shine za ga wani lokacin ko da a ce wayarka ta ga security, zarar an janyo inda ake kunna data ko kuma ake kunna airplane mode wanda za a kashe dukkan wani kira da zai shigo, za ga da zarar an janyo haka za ka ta nuna. To wani lokacin da zarar ɓarawon ya saci wayarka, kawai ba zai ƙoƙarin kashe wayar ba, abin da yake kawai zai janyo saman nan. Bayan ya janyo sama, zai idan misali data ka kunne take, zai kashe datar. Bayan nan zai taɓa airplane mode, ma'ana zai kashe dukkan wani kira da za a yi a lokacin, kiran ba zai. Shi yasa zaka da zarar an ɗauke wayar, kana ƙoƙarin kiran wayar, zaka ji waya a kashe, saboda wani lokacin kafin ma mutum ya samu lokacin da zai kashe wayar sannan ya cire layuka, zaka iya kiransa sannan kiran zai iya shiga. Idan za a yi tracking ma, wannan tracking din zai iya yi. Da abin da aka yi shine, in kana so ka kashe, da zarar misali ka sa wayar ka a security, ko da a ce an janyo wannan, ko da a ce an saci wayar, nan gurin ba zai kunnu ba. Abin da aka yi shine ka nemo setting ɗin kan wayar. Bayan ka nemo setting ɗin kan wayar ka, sai ka nemo Face ID and passcode, inda ake shiga, inda ake sa security. Bayan nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, ka sa password ɗin wayar ka. Bayan ka sa, zai buɗe ma haka. Bayan ya buɗe ma, sai ka zo. Bayan ka zo ƙasa, za ka control center ɗin nan. Bayan nan sai ka kashe. Bayan ka kashe gurin, shikenan, ka riga ka kashe nan. Ko da ce wayar ka ta shiga security, aka ƙoƙarin janyo sama kamar da kuke gani, gaba ɗaya wannan security ko kuma wannan alama ba ta fito ba ta control center, saboda wannan ne ma zai baka dama ko da ce misali wayar ka tana caji ko tana security, aka iya kunna data sannan ka kashe duk wani abu da yake amfani da shi. Sannan shi ma ɓarawon ya saci wayar ka, wannan hanyar zai bi kashe duk wani tracking da ake yi, saboda akwai sirrika, akwai hanyoyin da ake bi ake kashe tracking kuma ake kashe tracker. Idan za a yi tracking ɗinsa kuma za a kirawo ka a lokacin da aka saci wayar ka. To wannan ya kamata a ce ka san da wannan sannan ka kashe. Na hanya ta biyu shine, idan misali kana so da zarar wayar ka ta ɓata, ta wannan wayar taka ta turo ma da last seen ɗin, irin last ɗin location ɗin wannan wayar taka, ko da a ce misali wayar ta mutu ba caji. Abin da aka shi ma ne suka buɗe setting ɗin kan wayar ka. Bayan ka buɗe setting ɗin kan wayar ka, sai ka taɓa kan iCloud ɗinka kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka zo ƙasa. Bayan nan za ka find my device ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, za ka find my device shi ma nan sai ka ƙara taɓawa. Bayan ka taɓa, za ka send last location ɗin nan. Bayan nan sai ka kunna gurin. Misali ko da a ce duka gurare guda uku nan ka gansu a kashe gaba ɗaya, sai ka kunna. Wannan zai ba da dama ka samu sauƙi wajen tracking ɗin wayar, ko da a ce misali ka kai police station ko kuma kai kana ƙoƙarin tracking ɗinta ta find my device. Sannan ita wannan wayar za ta taimaka ma ko da a ce wayar ta mutu ko kuma ba caji, za ta rinƙa turowa ta location ɗinta idan an kunna ta ko kuma wani abu da ya danganci irin wannan. Waɗannan hanyoyi guda biyu ne ya kamata a ce mun san da su sannan mun kunna a wayoyinmu, duka mai wayar iPhone, in case, saboda gudun samun matsala. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode. A ga dukkan wanda yake buƙata ya fara sana'ar sayar da data a farashi mai sauƙi, ya ziyarci wannan website ɗin mai suna www.kktechdata.com ko ɗauko application a Play Store mai suna KK Tech Data. Ana sayar data mai sauƙi da duka waɗansu abubuwa da ake.